المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Muna yi ma manya-manyan baƙi daga wannan ƙungiya mai ɗumbin albarka, Qafilatul Mahabba, wadda take ƙarƙashin jagorancin Profesa Ibrahim Makari, wannan ƙungiya ta ƙasa reshen jihar Katsina, mune masu barka da zuwa. Alhamdulillah, kamar yadda suka same mu, sun zo wannan zawiya ta gidan Sheikh Suleimanu Kuraye. Zawiya ce mai ɗumbin tarihi a cikin wannan gari mai albarka, wanda wannan zawiya tana cikin zawiyoyi daɗaɗɗi a wannan yankin, wanda alhamdulillahi ta yaye ɗalibai da dama. Duk wanda ake gani nan ba tare da ba cikin 'yan Ƙafilatul Mahabba ba, to lalle yana daga cikin wannan zawiya kuma yayanta ne. Ta yaye manya-manyan mutane da dama, wanda karatu irin wannan na zamani, a karatu na nizamiya na addini, a ce an yi islamiyya, to lalle an same shi a wannan zawiya tun tun tuntuni. A cewa ba ko ina za ka samu islamiyu ba da ake da tsari irin na nizamiya. Saboda haka wannan makaranta da ɗaɗɗa ce, tun ana na allo aka haɗa hadda na islamiyya, lokacin ma ƙyaman islamiyya ake. To amma Allah maɗaukin sarki ya sa shi wanda ya kafa wannan zawiya, Sheikh Suleiman Kuraye, ya jajirce aka ci gaba da karatar da 'ya'yan al'umma. Sannan kuma an sani shi mutum ne wanda yake mai da'awa, wanda ya shahara akan da'awa. La fakara, duk inda ka ba local government ɗin da za ka je a nan iya Katsina ka ambace shi ba a ce an san shi ba. Lalle sananne ne, kuma kamar da Laraba ke cewa ganiyun ne an ta'arif, baya buƙata a yi wani tawili a kan shi. To alhamdulillahi, muna ma waɗannan baƙi sanda zuwa. Kaɗan kenan daga cikin ainihin abin da zan ɗan ɓusa na ainihin wannan zawiya, wanda kuma ba tare ɓata lokaci ba, abin da kuka taho da shi, to ku kuma zan gabatar da shi mai gabatarwar naku domin mu ji tsarabar da kuke tahe da ita. Muna muku marhabin lale da zuwa wannan zawiya mai tarin albarka. Marhabin.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وصحبه حق قدره ومقداره العظيم. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Alhamdulillah, alhamdulillah, kamar yadda kuka ji babban malaminmu ya yi jawabi dangane da ita wannan ayari na Qafilatul Mahabba. To da farko ita wannan Qafilatul Mahabba, ‘yan uwa su sani cewa ba ƙungiya ba ce ba, mu'assasa ce, wato foundation ne, wanda shi wannan foundation wanda yake ƙarƙashin Maulana Professor Ibrahim Ahmad Makari, wanda kuma wannan mu'assasa an kafa ta ne da izinin Maulana a Sheikh Sharif Ibrahim Saleh Al-Husaini. Wannan shine da izininsa aka kafa ita wannan tafiya ta Qafilatul Mahabba. Alhamdulillahi, kamar yadda malam ya faɗa, daɗe malam ya san duk waɗansu ayyuka da Qafilatul Mahabba take gabatarwa baki ɗayansu, ya sani, yana sane da ita, kuma yana tare da mu ƙwarai da gaske, ba tun yanzu ba, tun kafin mu kawo ziyara a wannan zawiyoyi. Kuma yana daga cikin ita wannan Qafilatul Mahabba tana da ayyuka wanda take gabatar da su, wanda insha Allahu kafin haka zan gayyaci wanda zai ɗan yi bayani dangane da abin da ya shafi gabatar da ita ayyukan Qafilatul Mahabba, waɗansu ayyuka wanda suke wajen guda biyar zuwa shida idan an ƙara. To alhamdulillahi, insha Allahu ina ganin zan gabatar da shi ya ɗan yi bayani ɗan takaitacce dangane da manufar ita Qafilatul Mahabba baki ɗaya. Shin menene manufarta? Kuma waɗanne ayyuka ne take gabatarwa? Yaya take gabatar da ayyukan? To insha Allahu zan gayyaci Saidi Malam Aminu zai mana bayanin manufar Qafilatul Mahabba da ayyukan da take gabatarwa. Allah.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم، وصلى الله على سيدنا محمد الفاتح العظيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. Alhamdulillahi, jagorori da malamai da limamai da jagorori baki ɗaya, musamman shi shehi na wannan zawiya, Halifa, Allah ya saka da alkhairi. Insha Allah muna na Sheikh Abdullahi, kowa da matsayinsa baki ɗaya da sauran duka 'yan uwa, ina sallama irin ta addinin musulunci, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala barakatuh. Alhamdulillah, Qafilatul Mahabba, kamar yadda ɗan uwa ya faɗa cewa ba ƙungiya bace ba, ayari ne na masoya manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, wanda tun daga sunan idan aka ji Qafilatul Mahabba, to ayari ne na masoya, kuma masoyan suwa? Masoya manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. A Qafilatul Mahabba, a babban gurinta ko babban hadafinta shine haɗin kan al'umma musulmi baki ɗaya, kawo kusanto da nisa da ke da kwai tsakanin musulmai na kowane ɓarayi. Duk mai cewa la ilaha illallahu, ya za a yi kai ɗan ɗariƙa, ya za a yi duk mai cewa la ilaha illallahu ya gane cewa kai shi a karan kanshi bai da matsala da kai? In kai kake da matsala da shi, to tana can tare da kai, shi bai da matsala komi tare da kai. Saboda me ya sanya duk mai yin aiki wanda ba na alhairi ba, ko taɓa wancan ko taɓa wancan, a kansa ne yake yi wa, a matsayinsa ne yake yi, shi matsayin shi kenan yayi wannan abun. Kai kuma da kake kana kallon shi a matsayin musulmi yana faɗan la ilaha illallah, kuma baka kore shi daga cikin rahamar Ubangiji ba, kai matsayinka ne a haka. So kowa da matsayin shi, kuma kowa da matsayin da yake kallon duk halitta Allah baki ɗaya. So da wannan ne Qafilatul Mahabba take ƙoƙarin zagayawa masallatai da local government local government domin haɗa kawunan matasan zawuyoyi baki ɗaya, domin kusanto da 'yan uwa musulmi da junansu. Duka baki ɗaya musulmi a cikin gida guda suke baki ɗaya, sai dai mi kowane da ɗakinsa. To idan an haɗu a cikin wannan tsakar gidan, a haɗu a yi abin da za a yi. In kowa ya shiga ɗakin shi, to ɗakin shi ya shiga nan, yana nan cikin ɗaki ne. Wannan shine babban hadafin Qafilatul Mahabba, haɗa kan al'umma musulmi, aiki na tare. Babban burin Qafilatul Mahabba, ya za a yi musulmi su dinga aikin tare? Wannan bambanci na ni dan ƙungiya kaza ne, ni dan ƙungiya kaza ne, ni dan ƙungiya kaza ne, daban yake. Amma in mun haɗu matsaloli sun same mu, ya za a yi mu haɗu mu magance su da kanmu? Mu manta da cewa gwamnati kaza ke mulkan mu, gwamnati kaza ke mulkan mu. A'a, da kanmu muna iya ma kanmu maganin matsalolin da ke tare da mu. Qafilatul Mahabba tana gabatar da ayyuka kamar haka. Akwai kusa kusan nan tana gabatar da Yawmul Kiswa, wanda insha Allah farkon watan Januwari har ya zuwa ƙarshe za a fara wannan aiki na gabatar da Yawmul Kiswa. Shi ma'anar Yawmul Kiswa, wata rana ce da kafila ta ware a ƙarƙashin shi umarnin Profesa Ibrahim Ahmad Makari domin tufatar da musulmi tufafin da muke da shi. Muna sa kaya, wani yana kallon wannan kayan a matsayin sabo, shi nashi ya tsufa. Kila in ka bashi wannan kayan da kake sanyawa ya kwana biyu jikinka, zai iya zuwa idi da shi, zai iya zuwa sallan juma'a da shi. To da wannan ne, saboda watannin sanyi da suke kamawa muna cikin su yanzu, wani in ka bashi zai suturta jikin shi ya samu sauƙin sanyin da yake ji. Akwai almajirai da yawa ga sunan makarantun allo suna kwana ba abun rufa, ba hulunan sanyi da sauransu. To shi sa kafila ta zaɓi wannan lokacin, kuma ba wai ta zaɓi wannan lokacin ba ne da yin wannan aikin da sunan aje wurin gwamnati ko wurin wani mai kuɗi neman wani alfarma ko neman wani kuɗi. A'a, wannan Qafilatul Mahabba tana haɗuwa ne da mambobinta da ƴan uwa duka musulmi baki ɗaya, kuma bata taƙaice ba akan dole sai wane mai faɗin mai zikirin juma'a ko mai wazifa. A'a, duk mai cewa la ilaha illallah Muhammadu rasulullahi, ƙofa a buɗe take, ya taho mai aiki tare da shi. Wannan abin da ya raba mu da shi daban, wannan kuma mu aiki ne muka ce za mu ma al'umma annabi Muhammadu, mu faranta ran manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wannan kenan. Sai in an tafi watan azumi, a watan Ramadan, akwai wata rana da kafila ta ware ana ce mata Yawmul Id'am. Wannan rana muna dubawa mu ga duk inda musulmi yake ko ina mai buƙatar abinci a cikin watan Ramadan, to sai mu haɗu da kanmu mu ƙara haɗa kuɗi, bakin kowa gwargwadon abin da Allah ya sare mashi, mai 1000, mai 200, mai 500, mai ₦100, mu haɗa wannan abinci mu raba ma ƴan uwanmu musulmi, Yawmul Id'am. Sai kuma akwai yawmul bi'a, wanda wannan yawmul bi'a an tattale ta ne saboda kula da muhalli. A cikin watan Jun ana yawan ruwa, to wani bangon shi ya tsage, wani kwatan shi ta cike, wani kuma hanya ne ta lalace, kuma ga rashin yawan dashe-dashe da muka rasa a cikin ƙasa. To kuma sai a ce sai an ta jiran gwamnati ta zo ta rasa itatuwan, ko sai gwamnati ta turo sefa ta kwashe sharan.
Mu da kanmu muna iyawa. Idan muka haɗu da ni da kai da wancan, muka haɗu a unguwa, muka share kwata kowa gidanmu, mun yi aiki ijtima'iyya baki ɗaya. To wannan shi ma kafila ta zaɓe shi a zuwan ya za a yi mu gyara muhallinmu da kanmu. Kafilatul Mahabba ta ƙara zaɓen wasu ranaku guda biyu a cikin watan Rabi'u Awwal, watan ana kiran shi shaharul rahama. Daman kuma watan da rahama ne ya zo, kuma za a aiwatar da abin da ake kiran rahama, shine jin kai, zuwa asibiti domin duba marasa lafiya da sunan Kafilatul Mahabba, domin taya su murna dan samun Sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, shugaban halitta baki ɗaya, da yi masu wani ihsani da jajanta musu na halin da suke cikin rashin lafiya. Ƙarƙashin kafila ana aiwatar da wannan. Kuma sai yawmul aitam da ake gabatarwa, wanda shi malam ya sani, gashi nan da muke tare da shi, shi a malawai. Insha Allah muna gabatar da yawmul aitam tare da marayu, a je da su a faranta ransu, saboda duk marayan da ke da kwai baban shi ya rasu, to idan ya kasance babu wani maƙauci ko wani na kusa wanda ke kula da shi, yana nuna mai soyayya, yana nuna mai duk wani abu da ɗa ke samu a wurin babansa, to idan bai samun wannan zai dinga jin raɗaɗin wannan rashin na rashin mahaifi. Amma idan ya kasance ita kafilan nan ta yi tsaye akan cewa duk wani maraya ta zama mai uwa, ta zama mai uba, to zai samu farin ciki mai yawa, zai manta ma da wannan rashin na mahaifi da yake tare da shi, saboda me? An ɗebe mai wa'annan abubuwan da ke damun shi. Akwai wani abu da ake yi kuma a watan babbar sallah, kafila na ware tufafi ta ba a marayu mata da maza tare da kuɗin ɗinki, saboda kowane yaro zai ta murna ya samu ɗinkin sallah, wannan ya samu, wannan ya samu, amma shi baban shi baya da rai, bai samu ba. To sai kafila ta ce bari ta bashi dan ya manta da wannan rashin da yayi. So wannan su ne a taƙaice manufofin Kafilatul Mahabba da ayyukanta da yadda take gudanar da ayyukan. Insha Allah ta'ala, a maudu'in da ake gabatarwa, taimakekeniya tsakanin al'umma, shine ya za a yi mu haɗu mu taimaki ƴan uwanmu musulmi da kawunan mu, kuma mu manta da wane ga can alhaji wane ne mai kuɗi ne. A kai da kake ƙoƙarin samo 200, 500 wani aikin ka kana iyawa, in ka ba da 50, wancan ya ba da 200, sai a haɗa a taimaki wasu marayu da ke cikin unguwa, ko wani mai neman tallafi ko mai neman a taimake shi. Insha Allah. Wa aqulu qawli hadha wa astaghfirullahi li wa lakum. Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Mun ji bayanai dangane da abin da ya shafi ita manufar ita wannan Kafilatul Mahabba, wato mu'assasa ce wadda take so ta haɗa kan al'umma duka baki ɗaya a wuri ɗaya, mu haɗu a in abin akan abin da ya haɗa mu, mu ma juna uzuri akan abin da ya raba mu. Wannan shine. Sannan mun je ayyukan activities na ita wannan mu'assasa Kafilatul Mahabba wanda take gabatarwa a shekara, wadda har takan assasa daura ta gabatar da ita saboda matasa na abin da ya shafi karatu. Takan yi wannan aikin, yana daga cikin ayyukanta, takan yi su. To alhamdulillahi, waɗannan su ne ayyukan Kafilatul Mahabba kamar yadda ɗan uwa kuma ya faɗa. Dukkan waɗannan ayyukan da Kafilatul Mahabba take ya faɗa take gabatarwa, mutum zai tunani ina take samun kuɗin da take gabatarwa. Dan ba zan manta ba, akwai lokacin da wani ya yi mu irin wannan tambaya, ina take samun kuɗi? Ce to baki ɗaya dukkanmu al'umma idan suka haɗu wuri ɗaya suka yi yawa, to duk abin da ake so a cimma za a cimma shi. To ya sai zanya membobinta mai 1,000, mai 500, mai 2,000, mai duk abin da Allah subhanahu wataala ya sare maka ka kawo, za mu yi aiki kaza, za mu yi Allah aiki kaza, kuma ka ji za ka iya. Sai sanya duk wanda ka gani cikin tafiyar Kafilatul Mahabba, to shi ya kawo kanshi kuma ya ji zai iya yin aikin, kuma ƙofa a buɗe take, kowane ne yake da buƙata yana so ya shiga cikin wannan tafiya a ci gaba da waɗannan ayyukan alkhairi, to ƙofa a buɗe take, zai shigo a yi wannan tafiya da shi a cikin iko Allah. Alhamdulillah, kuma mukan ziyarci masallatai da zawuyoyi, kuma zawiya masallatai ba sai na namu na ɗariƙa ba, a'a, har masallaci wanda ya shafi wanda muna da saɓanin fahimta da su akan waɗansu abubuwa, su ma mukan kai musu ziyara kuma a gabatar da wannan muhadara. Duk wanda ke kallo yanzu kuma wannan muhadara, alhamdulillah, dukkan branches na Kafilatul Mahabba guda 44 gare mu a Najeriya, duk irin wannan lokacin suna can suna gabatar da ita irin wannan muhadarai. Ina haga Abuja yau suna nan suna gabatar da ita. Alhamdulillah, kuma cikin iko Allah mun samu ci gaba sosai a cikin wannan tafiya tamu ta Kafilatul Mahabba. A cikin jihar Katsina akwai branches wanda aka buɗe wajen guda biyar kenan. Na farko akwai Daura, akwai Funtuwa, akwai Jibiya, akwai Safana, akwai Kankara. Wannan yau sati guda kenan da buɗe Malumfashi, yau sati guda kenan. Kuma sai sanya abin da ya sanya za ku ga branches ɗin bai yawaita ba, duk da muna da local government da yawa a cikin gari. To amma saboda duk wanda za su zo, akwai wanda suka yunƙuro musamman mamani.
Amma da sun yunƙuro muka gaya musu to ga ayyukan ƙafila yadda yake, ba wa turo kuɗi ake ba daga Abuja a ce ga ku zo ku a ku haɗu ɗin, duk da ana ba da misali kila idan kuna da wani aiki wanda kila kun haɗa abin da ku haɗa ba, to in aka samu kila ba ku samu ku haɗa ba ɗin, za a taimako da Abuja a ida cika muku gabatar da aiki. Misali kila za ku yi kuna son kuna target ɗin 200,000, kila bata isa ba ku samu 150, to za a iya cika muku 50,000 sai ku gabatar da aikin yanayin target ɗinku. To alhamdulillah, mun gode ma Allah subhanahu wataala da wannan mu'assasa, kuma Allah ya saka wa malamanmu da alkhairi. Kamar yadda na faɗa cewa kuma ana gabatar da weekly lectures waɗanda maudu'ai akan ɗauki maudu'i mai mahimmanci, musamman abin da ya shafi zamantakewa, a ringa tattauna maudu'in matsayin wajen wata 3 haka. To yanzu insha Allahu maudu'in da ake tattaunawa yanzu shine ake tattaunawa Adamawa, shine ake tattaunawa Abuja, shine ake tattaunawa Banga, shine taimakekeniya tsakanin al'umma. Shine maudu'in da za mu tattauna yanzu insha Allahu. Mai gabatar da maudu'in insha Allahu babban malaminmu a Sheikh Abdulaziz Tarika, insha Allah yanzu shi zai gabatar mana da maudu'i insha Allah. Akramakallahu, fa tafaddal insha Allah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم إني أعوذ بك أن أرل أو أرل أو أزل أو أزل أو أزلم أو أظلم أو أجهل أو جهل علي. والصلاة والسلام على سيدنا محمد الذي بلغ الرسالة ونصر الأمة وكشف الغمة وجاهد على الكفر والدلالة، وعلى آله وأصحابه الذين هاجروا لنصرته فنصروه، فنعم المهاجرون ونعم الأنصار. ربنا سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. يا أيها الرسول بلغ ما أنزل إليك من ربك وإن لم تفعل فما بلغت رسالاتي والله يعصمك من الناس إن الله لا يهدي القوم الكافرين. فاصدع بما تؤمر وأعرض عن المشركين إنا كفيناك المستهزئين. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره مقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. وبعد، manya-manyan shehunanmu, hususan shi halifa na wannan gida mai albarka, muna godewa, godiyar da muke ga Allah da Allah ya sa ni zan yi wannan maudu'i a wannan gida mai albarka, ne ya zamo fashin da ne na maulidin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Malam bai ya manta bai gayyace ni ba in zama to na biya to koko ni sako. To alhamdulillah, to alhamdulillah, na gode, Allah ya saka da alheri. To na ji daɗi a cewa yau zan biya wannan bashi kuma a wannan gida mai albarka, a wannan zawiya mai albarka, a Shamal Lawai wanda amini ne namu, ko da yaushe muna haɗuwa wurin irin wannan ayyuka. Allah saka mai da alkhairi. Ya yi bayani ba sai an yi ta'arifin wannan gida ba, kamar yadda ya ce ba dan shi yana ɗan gidan ba, duk wanda ya san wannan ya san haka. Gida ne mai albarka wanda yake tuni-tuni gida ne ka haihi. Allah kuma ya saka masu gidan da albarka. Shehi Allah jaddada mai rahama, sauran kuma halifofi Allah ƙara musu lafiya. Wannan tafiya tamu a yau, bayanin da muke yi akan taimakekeniya akan ƙarƙashin wannan aya ta'awanu alal birri wat taqwa wala ta'awanu alal ismi wal udwan. Allah ya kirawo mu mai taimakekeniya akan aikin alkhairi. To ya za mu taimaki kanmu akan aikin alkhairi? Kowane an ba shi dama na taimakekeniya akan aikin alkhairi. Taimakekeniya akan alkhairi ta kasu gida da yawa. Akwai taimakekeniya, taimakon da uba zai ma ɗanshi akan alkhairi, wanda zai rayu akan alkhairi. Akwai taimako wanda shugaba ake sanya ma al'umma shi akan wannan ta'awunu alal birri. Akwai taimakekeniya wadda take ta ƴan uwantaka na jini, akwai kuma taimakekeniya wadda take ƴan uwantaka na musulunci. Dukkansu ayan nan ta haɗa mu gabaki ɗaya da hadisin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, kamar yadda Imam Muslim ruwaya shi hadisin Abu Huraira, Allah ƙara mashi yadda, manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yana cewa man nafasa an muminu kurbatan min kurabid dunya nafasa Allahu anhu kurbatan min kurabi yawmil qiyamati. Kaga a ƙarƙashin wannan hadisi, man yassara ala mu'sirin yassarahu Allahu fid dunya wal akhirah, man satara musliman satarahu Allahu fid dunya wal akhirah, wallahu fi auni al abdi ma kana al abdu ko ma dama al abdu fi auni al akhi.
To ya za a yi mu taimaki kanmu da kanmu? Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya sa ma uba ya taimaki ɗan shi. Annabi sallallahu alaihi wasallam yana cewa nararallahu imra'an a'ana waladuhu ala birri. Manzo Allah ya ce Allah ya ni'imtar da mutumin da ya taimaki ɗan shi akan bin shi. Wani irin taimako za ka yi ma ɗanka akan biyayya gare ka? Ka tsara shi bisa kan hanyar Allah. Shi ne ka taimaki ɗanka, ba ka tsara shi akan bisa hanyar duniya ba. Wannan hanyar duniya daban take, amma ka tsara shi akan bin hanyar Allah, yadda zai taso yana bin Allah, yadda zai san mutuncin ka kai ɗin nan baban shi wanda ka haihe shi. Taimakon da uba kenan ya kamata ya ma ɗan shi. Akwai taimakekeniya wadda shugaba ya kamata ya ma talakawan shi, wanda shugaba ana son ya zamanto mai zamantakewa da shugabannin shi, wanda ya mai da kanshi shine bawan talakawan shi, ba talakawan ke bayan shi ba. Sayyidi Umar radiyallahu anhu yana bibiyar gidajen gwagware armila, da kanshi yake iban ruwa yana zuwa yana shayar da su, mata wa'anda mazajensu suka rasu, wa'anda ba su da masu taimaka musu. Shi Sayyidi Umar yana halifa, da kanshi yake iban ruwa, da daddare yake bi gidaje yana tahiya da ruwa yana shayar da su. Shugabanni ta haka za su samu soyayya talakawansu. Wata rana Sayyidi Umar ya shiga gidan wata mata, Dalhatu ya gan shi, bayan ya hito ya shiga wurin wannan mata, sai ya same ta mace ce tsohuwa makauniya kuma ba ta iya tashi. Ya tambaye ta, wannan bawan Allah da yake shigowa me yake miki? Ta ce kullum yana shigowa ya mani wanka, ya wanke mani ba haya na, ya kyautata mani, ya bani abinci sana ya hita. Taimako kenan na shugaba. In yau shugaba ya zauna haka, to al'umma shi dole su so shi, kuma dole su biyayya gare shi. Haka akwai taimakekeniya tsakanin malami da almajiran shi. Malami, kana tare da almajiranka, wani irin taimako ya kamata kai masu? Abin da ya kamata kai masu, ka zamanto kai ne mai jin kansu, ka zamanto ka rayu da su da ɗabi'a ta kirki wadda in sun taso kowa zai yi sha'awarsu. Kar ka riƙa mu'amala da su da mummunar ɗabi'a wadda ɗabi'an nan zaka koya musu kai ma mummunar ɗabi'a. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya zauna da sahabban shi, yana mu'amala da su, yana taimakon su da ɗabi'o'i na kirki. Ɗabi'o'in nan na kirki su ne suka sa wasu suka shiga musuluncin nan. Kan mu zamo almajiranmu, maridanmu, mu zamanto mun maida su su ne bayinmu, ba mu muke masu hidima ba. To sai mu samu al'umma ta kirki. Taimako, masu kuɗi akwai taimako da suke badawa. Mun sha hiɗi, za mu ga janibinmu waɗanda ba musulmai ba, kiristoci ga sunan, za ga irin taimakekeniyar da suke da junansu, wadda abin abu ne wanda yake musulunci ya zo da shi, amma su suka anshi. Suna bi asibitoci su ga wanda baya da kuɗin da zai sai magani su biya mashi. Kutaren nan suna da kutare, suna da makahi, amma in zaka je ƙasar kudu baka ganin wannan kuturu da makaho suna yawo. Saboda me? Mawadatansu sun gina wurare, kowane gidaje suna bi suna taimakon wa'annan mutane. Mu musulmai mu ya kamata wannan aikin ya ce mun ɗauka muna yi. A ƙasashen waje zaka ga mutum wanda ya riƙa da kuɗi an ce ya gina gida na marayu. A gidan nan na marayu ba abinci kawai ake ba su ba, ya ɗau malamai wanda suke koya masu karatu wanda za su samu takarda, ya gina makaranta a cikin gidan marayun nan. Za su taso guragu sun yi ilimi, a samun masu aiki, wasu suna da sana'a ta hannu, ga abinci yana ba da da dukiyar shi. Haka suka yi taimakekeniya, suka taimaki mutanensu. Musulunci, mu musulmai mu ya kamata a ce mun ɗauki wannan aikin muna yi. Yanzu ana cikin hali wanda mutane suna cikin hali. Akwai al'umma, Allah saka Malloy da alheri, yayi wata maƙala abin ga a ɗaki tara wanda aka bashi na irin ihtikari na ɓoye abinci. Yayi maganganu da yawa wanda suke masu fa'ida a cikin wannan abin ga. Yana daga cikin maganganun da Malloy wanda na daɗe ina tunanin wa'annan maganganun, kuma na ce ya kamata dama duk lokacin da Allah ya haɗa mu da shi in yi a samu irin wa'annan lokutan ana hiɗin wa'annan maganganun cikin al'umma, saboda suna da amfani sosai. Masu kuɗi da su sai abinci suna ajiyewa sai tsada ta yi. Ana son ba mutum su ya saya ya aji, amma in lokaci ya zo na tsadan nan ka taimaki al'umma.
In ana sai da abin nan ₦1000, kai ka sake shi ka saida shi 700 bakwai, 700 bakwai, ka taimaki al'ummarka, ka zamo ka yi aiki da wannan ayi ta'awunu alal birri, ka taimaki al'umma, ka sauƙaƙa musu. Amma in mun ɓoye abinmu, to ina za mu je? Haka ma'aikatanmu, za ka ga mutum ya samu dama ta aiki wanda zai taimaki al'umma da yawa, amma damar sai ta zamo ba ta yi amfani ba, ba ta da amfani. An ba shi kujera wadda ya taimaki al'ummar shi. Kujeran nan da zaka je ba kai ka kai kanka ba, mutane ka zo ka roƙa aka baka, suka baka ƙuri'unsu suka samu wannan al'umma. Wannan ya kamata a ce mutanenmu, ma'aikatanmu musulmi, mun taimaki 'yan uwanmu. Kowa akwai inda zai bada gudunmuwa. Yau kana ɗan uwa, kana mawadaci, Allah ya ce dole ka ba ɗan uwanka haƙƙi, wa ati zul qurba haqqahu. Allah ya ce haqqahu, haƙƙin shi. Yau Allah ya baka wadata, ka ɗan uwanka yana da haƙƙi cikin dukiyarka. Amma mu ga irin rayuwar da muke yi, zaka ga wani ɗan uwan shi, ƴan uwa ga sunan da kuɗaɗe, amma in ka ga ƴan uwansu abun baya ci, suna cikin wahala. Ya ɗauki dukiyar ya kai ta wani wuri. Kaga wannan abu bai yi ba. Ya kamata mu taimaki al'ummarmu. Haka mu jama'a, waje irin zamantakewa muke na maƙotanmu? Da yawa mutum yana da abinci, ya san maƙocin shi yana jin yunwa, bai taimake shi ba. Manzon Allah ko sallallahu alaihi wasallama ya ce mutum ba mumini bane wanda ya kwana ƙoshi, maƙocin shi ya kwana yana jin yunwa, kuma ya san yana jin yunwa. Annabi ya kore imani tare da mutum. To mutum nawa ne yake da dukiya, ɗan uwan shi yana cikin wahala, maƙocin shi yana cikin wahala? Ba su ƙilguwa. In mun diba duk inda ka je, wanda ke tahiyoyi suna gani abun baƙin ciki. Yau in ka je Legas za ka ga akwai unguwa, in ka je almajirai ne mutanen arewa da makahi da kutare da guragu bisa titi, sun yi abin, sun lihe kansu da lema ta leda ta ruwa, nan suke kwanciya mutanen arewa. Kuma alhali mawadatan nan muna da su arewa, duk irin abin da ake so mu muna iya yi, amma mun kasa taimakon kanmu da kanmu. To ina musuluncin yake? Allah yana gaya mamu ha laysal birru an tuwallu wujuhakum qibala al-mashriqi wal maghrib walakin al-birru man amana billahi wal yawmil akhir wal malaikati wal kitabi wan nabiyina wa atal mala ala hubbihi zawul qurba wal yatama wal masakin was sa'ilina wa fir riqab wa aqamus salata wa atu sana aka kawo ma sallai. To ina dukiyoyin namu suke? Kuma kakka ce sai ka tara kuɗi da yawa. Yau kana da 10,000, akwai wanda bai da 1,000, akwai kai wanda bai da 100. 10,000 nan cikinta ka samu tema wani ɗan uwanka amfanin 500, 500 kacal. Ka samu ɗan uwanka taime amfanin 500, ba kai mai alfahari ba, kai kana da shi, shi bai da shi. Ana mutuwa ana ban mu ƴaƴa marayu. Za ka ga mutum an ban mai marayu, ita matar ta hita tana ko da kau ko wankau, tana neman abinci da kanta. Ga wanda ya mutu ɗin nan yana da ƴan uwa da yawa a raye, amma ba su ɗauki wa'annan yaran ba, suna taimakon su. Kuma wata rana mutum shi ma ya sani zai bari. Ko nawa ka ban ma ƴaƴanka, za ka ga musamman yanzu sai ga sun tantahiya suke, suna saurin ƙarewa. Me yasa? Saboda sadda kai ma aka ban ma ƴaƴan wasu, baka taimaki ƴaƴan al'umma ba. Tunda ƴaƴanka kake tara mawa, to da dukiyan nan ta taru, lokacin da ka tara ma ƴaƴan naka ka mutu ka bar su, Allah sai ya ce tunda baka taimaki wani ba, Allah kai ma ba zai taimaki bayan ka ba. Hadisi manzo Allah ya gaya mamu, wallahu fi auni al-abdi ma kana al-abdu fi auni al-ahi. Lokacin da kake son Allah ya taimake ka, sai ka tsaye kan taimakon wani. Ko da yaushe ana ganin in ya mutum ya taso gidan malamai, ya yi basira, ya yi fusaha, wasu suna cewa laƙani. Wallahi ba laƙani ba ne. Wannan aikin ne da malamai suka yi ma 'ya'yan al'umma, Allah ke saka ma 'ya'yansu da wannan abu. Ba laƙani ba ne suke ba su. Kuma mutum ya diba, duk wanda malamin bai riƙe wannan amanar ba, ba zai sami irin wannan taimakon ba, ba zai same shi ba. Wannan riƙon da kai ma 'ya'yan amana, ka ɗauki 'ya'yan kawo ka, ka ɗauke su 'ya'yanka ne. To lokacin da ka ba da baya ka bar 'ya'yanka, sai Allah ce to wannan ya kula man da bayina, ni kuma bari in kula mai da bayan shi. Shi yasa malamai arifai suka ce duk wanda ke son bayan shi kar ta lalace, to yayi ƙoƙari ya gyara bayan wani. To in ya gyara bayan wani, Insha Allahu bayan shi za ta zauna lahiya, za ta yi kyau. Amma duk wanda yake kallon ‘ya'yan wani yana kallon shi ba ‘ya'yan shi ba ne, sun zaune cikin unguwa ba su da abin yi, suna shaye-shaye, ba a kira wasu aka tallafe su ba, suna yawo suna barace-barace, ba a kira wasu aka tallafe su ba, to wannan shi ma Allah ba zai tallafi bayan shi ba. Za ga mun bari ko makarantunmu yanzu ga munan, especially mu Hausa muna son gyara tsakani ga Allah, tsakani ga Allah, kuma musamman mu Katsina, musamman mu Katsina, za ka ga duk inda makarantunmu suke ko masallatai, kai in za an wani abin da ya kai 50,000 sai an yi barashi. Duk inda ake shinhiɗu sai an yi. Ba za mu taimaki kanmu da kanmu ba, mu raya addinin wannan addinin mu ne, addinin musuluncin mu ne, kuma shi ne soyayyar manzon Allah, shi ne soyayyar addinin manzon Allah. Mu taimaki kanmu da kanmu. Lokacin da kake taimakon al'umma manzon Allah, manzon Allah yana farin ciki. Manzon Allah bai son ya ga al'umma shi ta shiga cikin wani hali, sallallahu alaihi wasallam. Shi yasa akwai wani bawan Allah ya je wurin manzon Allah ya ce yana son ya saida, yayi sana'a, dan shi ya sana'a. Annabi abin da ya ce, kaka sa shi ya saida likafani. Likafani ko dole ne sai an yi, amma annabi ya ce kai ya sana'ar likafani. Ya tambayi manzo Allah saboda me? Ya ce zai riƙa guri al'umma ta ta mutu. Ai likafani ciniki ake, sai mutum mai sai da likafani ai bai kiya zo an ce a ba da na mutum 100 ba. Manzo Allah ya ce zai riƙa guri al'umma ta ta mutu, ni kuma wannan abin yana bakanta min rai. Ashin duk lokacin da kai gurin al'umma manzon Allah ta gyaru, cikin faranta ma manzon Allah rai kake. Dan haka da wannan kalmomi ya kamata mu san yadda za mu yi rayuwarmu, mu taimaki kanmu da kanmu, mu taimaki addininmu, mu taimaki unguwanninmu. Ga su nan muna gani, in yaro ya taso baya da abin yi, in mu muna da yadda za mu yi da shi, mu saman mai abin yi. Wanda iyayen shi suka mutu baya da kuɗin makaranta, alhaɗu naira ɗari ɗari in aka haɗa ta ko naira ɗari biyar biyar, sai a biya ma yaro kuɗin makaranta ya sai ya je ya karatu. Wanda bai da karatun addini yake, a saman mai yadda za yi karatun addinin nan. Amma in mun bai ƴaƴanmu da ƴaƴan wasu muna gani muna ta gyara ƴaƴanmu, ƴaƴan wasu na nan lalatacci, to wa'annan wa'anda muke ganin suna lalacewa kuma sai su zo su goga ma ƴaƴan namu, sai a zamo duk ɗaya kenan. Kaga al'umma ta yi ba yadda ake so ba. Don haka Allah taimake mu, Allah to alhamdulillahi, eh, Allah taimake mu. Abinda muka faɗi daidai, duk ga malaman namu nan haka suka faɗi, mu duk ga sunan su malamai, mu ɗalibai ne gare su, eh, muna bin gurabin su ne. Abinda kuma muka aka ji kuskure, to dama mu masu kuskure ne, daga bakin mu ne. Allah kai mana gafara ga baki ɗaya. Wannan mai wannan gida Allah ƙara jaddada mai rahama, gidan kuma Allah ƙara tabbatar da shi. Halifa Allah ƙara mai lahiya, Allah ƙara mai haƙuri da ƴan uwan shi, Allah ƙara mai haƙuri da amanar da aka ban mashi. Su ma ƴan uwan Allah ka ƙara masa hazaƙa da ƙara ƙasƙantar da kansu akan biyayya ga na gabansu, albarkan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Dukkanin mu nan abin da muke buƙata wurin Allah, Allah ya san shi. Allah ka taimake mu da shi, Allah ka taimaka mu mu bauta ma yadda kake so ba yadda muke so ba, albarka annabi da alqur'ani sallallahu alaihi wasallama. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullah li wa lakum.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Maulana, Allah ya saka da alkhairi. Kamar yadda yake a tsare a wurin gabatar da karatu, to akwai mai ta'aliki wanda kuma mun ga a nan masallaci ana sallah 7:15. To insha Allahu kamar yanzu malam yanzu lokaci ya zamo 7:07. So insha Allahu za mu gayyaci mai ta'aliki mu bashi minti 3 ya zamo da 10. Insha Allahu da 10 nan sai mu addu'a, insha Allahu a kira sallah a yi addu'a. To insha Allah kamar yadda muka sani cewa za mu kira ɗaya daga cikin matasanmu.
Ai abin da ake faɗi, muna roƙon mutane a ƙara minti 5 ya zama da 20, duk da dukkan mu nan muna nan.
To eh a
Abin da ake faɗi yana da amfani.
kada a wuce. Eh, ƙwarai da gaske kuma yana
Muna son tambaya. Sai kuma a yi tambaya.
Eh, insha Allah. To insha Allah za mu gayyaci ɗaya daga cikin matasanmu na ita cikin wannan tafiya ta Qafilatul Mahabba. Wato kasantuwar a ko da yaushe ana gaya mana cewa wannan za mu ga mai taliki matashi ne za a kira, saboda wannan umarni ne saboda a su kansu matasa a kawwana su na abin da ya shafi neman ilimi. To sai sanya Aka sanya wannan duk lokacin da wani malami ya yi gabatar da muhadara da cikin malamanmu, to insha Allah za mu samu matashi guda wanda zai ɗan yi taliki a taƙaice insha Allah, sai dai Malam Umar Mahmud insha Allah, tafaddal.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصل اللهم وبارك على سيدنا محمد المبعوث رحمة للعالمين، ورضي الله تعالى عن أصحاب رسول الله والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين حق قدره ومقداره العظيم. Bayan haka, Maulana Sheikh Muhammad Lawal Suleiman da Maulana Sheikh Abdulaziz da sauran 'yan uwa malamai da 'yan uwana ɗalibai, Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Mun gode wa Allah subhanahu wa ta'ala da ya haɗa mu a wannan masallaci mai albarka, ko in ce wannan zawiya da ɗaɗɗiya daga cikin manyan zawiyoyi da ɗaɗɗi a garin nan masu albarka, wanda duk inda aka faɗi sunanta ya kai. Mun gode wa Allah sosai akan wannan haɗuwa tamu. Sannan an ce in yi ta'aliki akan abin da Maulana Sheikh Abdulaziz ya tattauna, a wato na ya za a yi a taimaki juna ba sai mun jira wani ya taimake mu ba. Annabi alaihi salatu wasalam yana cewa a wani hadisi da Abu Musa, Imam Muslim yake riwaya, ko yake Imam Bukhari ma ya kawo shi, ina jin a Kitabul Adab, a babu ta'awunul mu'minina ba'duhum ba'da, yake cewa al-mu'minu lil mu'mini kal bunyani yashuddu ba'duhu ba'da. Da mumini da wani muminin ɗan uwansa kamar gini ne, wani ɓangare ne yake taimaka ma wani ɓangare, kamar ka ce ɗauke suke da juna, wato wani ba zai iya ba sai da wani. To idan haka ne, ya kamata a ce duk wani abu da za mu taimaki junanmu ko menene shi mun yi, wanda wannan mu'assasa ta daɗe tana tattaunawa akan wannan maudu'i mai albarka, kuma alhamdulillahi za mu iya cewa kwalliya tana biyan kuɗin sabulu. Saboda ni kaina alhamdulillahi na amfana ƙwarai da wannan maudu'i da aka tattauna, kuma ma alhamdulillahi na ga waɗanda su ma sosai sun amfana akan haka. To muna fata Allah subhanahu wa ta'ala ya ƙara taimakon mu, Allah ya ba mu nasara akan wannan taimakawa juna ɗin. Duk abin da za mu taimaki junanmu cikin abubuwa, kamar yadda Maulana tattauna ya ce akwai abubuwa masu yawa inda za a ce a kakkasa ta'awun ɗin gida-gida. Har ma yana kawowa cewa akwai taimakon marayu, akwai taimakon ɗan uwa ya taimaki ɗan uwa, akwai kuma taimako na ijtima'iyya baki ɗaya, musulmi ya taimaki musulmi, akwai ma wanda za a ce gaba ɗaya ɗan adam ya taimaki ɗan adam, ko in ce ma gaba ɗaya in an wuce nan halittan Allah ya taimaki wani halittan. To alhamdulillahi, tunda ta'aliki aka ce in yi akan abin da akwai wani hadisi wanda in ba zan manta ba na Imam Bukhari yana riwaya da Muslim da isnadinsa zuwa ga Zainab Saqafiyya, a matar Abdullahi bin Mas'udin. Wata rana ta ce Annabi sallallahu ya yi mana wa'azi, ya ce ya ma'asharan nisa'i tasaddaqna walau min halyikunna, ya ku mata ku dinga sadaka ko da da kayan kwalliya ne. Wato irin in mace ta sha wajen baki ya kuma ɗan kaɗan ta ba wata, ɗan ta cire ɗan kunne ƙila ya yi wannan tsatsa ko na abu makamancin haka, wata ita tana nan tana buƙatar wannan ɗan turare in ta sa ta ba wata, ita tana nan tana buƙatar wannan wanda ta rage. Ta ce Annabi ya mana wa'azi ya ce mu taimaki junanmu, Annabi ya mana wa'azi ya ce mu riƙa sadaka ko da da kayan kwalliya ne. Sai ta je gida sai take ba wa mijinta shi Abdullahi bin Mas'ud ɗin labari. Ta ce amma ka je ka tambayo mana manzon Allah. Ta ce idan za mu bayar da sadaka, shin in muka ba da wa 'yan gida, a irin mu ba da ga mazajenmu da marayu da suke cikin gidajenmu, ya yi ko dole sai mun ba da ita ga wasu na waje daban? Sai Abdullahi ya ce a'a, ki je da kanki. Ta ce sai na tahi, ina zuwa sai na samu wata mata a ƙofar manzon Allah irin buƙatar mu ɗaya da ita. To ga annabi da kwarjini, muna nan sai Bilal ya hito. Sai muka ce Bilal, ka tambayo mana manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ka ce akwai wasu mata guda biyu a ƙofa suna nan suna tambayar ka, idan muka bayar da sadaka wa marayu da suke cikin gidajenmu da mazajenmu yayi, ko sai mun ba da waje? In ya tambaye ka suwaye ka faɗa, wato in ya tambaye ka ka faɗi mai ko mu suwaye. Ya je yana faɗa ma annabi, annabi ce suwaye? Ya ce ai Zainab ce da wata mata ba ansara. Ya ce to ka ce masu ai in ma suka ba da suna da lada ninki biyu, lahuma ajrani, ajar sadaka wa ajar qaraba, wato akwai lada ta sadaka ga kuma lada ta kusanci. Kenan akwai buƙatar mu riƙa taimaka wa ƴan uwa. Abin da nake so in yi magana akan shi, su suka sun haƙo da mu yi taimako na kusa da mu akan na nesa. To amma duka ake so in mun taimaka mana kusa mu taimaka mana nesa. A saboda lokaci dai ina ba da haƙuri a nan. Muna fata abin da muka faɗa daidai Allah ya saka mu da alkhairan shi baki ɗayan da muka kuskure Allah ya yafe mana. Assalamu alaikum.
Alaikum assalam wa rahmatullahi ta'ala barakatu. Kamar yadda aka faɗa, yanzu muna 7:15. To alhamdulillah, kamar yadda aka yi magana cewa za a ɗan yi tambaya kafin a yi addu'a, to ba mu san tambayoyin da za a yi ba, insha Allah.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وبعد، السلام alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Kamar yadda aka ce za a yi tambaya, to wala Allah zan yi tambaye ko kuma zan yi nima wani ɗan bayani wanda zan kango abun ga saura kunnuwanmu mu ji. Wannan duk bayanan da ake, al'umma su ƙara gane me ake ce ma taimakekeniya. Allah da ya halitto al'umma baki ɗaya, sai aka samu abin da ake ce ma alfariƙul fardiyya, individual differences, da wancan da wancan da wancan duk ba ɗaya muke ba. Amma sai aka ce a yi taimakekeniya bisa hadisan da malam ya koro nan da ayoyin Ƙur'ani. Me ake nihi? Hana jin kunya shi ne kawai. Wane ta tsure mai, ya za ka daɗe mai? An gane ko? To amma yanzu wai so muke ta tsure mai ɗin, ai dariya. An gane? To shi yasa nace bari in kango shi very close. In da ba ku fahimci taimakekeniya ba, to abin da wannan kike ni kenan. Taimakekeniya, kada wani ya ji kunya, shine meaning ɗin taimakekeniya. Amma yanzu so nike in sa rigar da makwabcina za ta gagare, so nike a dafa abincin da makwabcina zai gagare, ai ta jefa mai ƙasusuwa. An gane ko? So nike cikin al'umma a ce na hi kowa, ga wancan, ga wancan yana cikin buƙata, ga wancan. To wannan shine abin da aikin abin nan Qafilatul Mahabba, wannan mu'assasa take tsaye. Kuma abin da zan ƙara da shi, wallahi suna ƙoƙari, Allah ya saka musu da alkhairi. A kamar yadda ya nuna ni ya ce na san abin da ake ciki, to ya jawo sai na faɗi. Suna wannan yaumul aitama ta marayu da ake, an taɓa gayyata ta sau biyu in ba da marayu har sau biyu. Wannan na kwana-kwanan nan shine wanda na ɗauki wani yaro nan, a me ake ce mashi, ɗan izala ma, dan ya san cewa abun ba na nan ba ne kawai. To sai na haɗo su na kai su. To haka haka na kai su domin a san cewa taimakon da ake. To gaskiya wannan abu ne muhimmi wanda gaskiya ko ba ƙafila ba ya kamata a riƙa kwatantawa cikin unguwa. Eh, a riƙa kwatantawa wanda aka ga yana bisa yana karkacewa saboda rashin abin hannu, ga ya bar karatu, ya bar menene, a tattaro shi. Eh, to wannan shine. Saboda haka ƴan uwa, wannan shine abin da ake nihi, kuma ina nihin dama in waɗi irin wannan. To sai dai ko na nan kusa da ni, wanda shi ma babban jigo ne nan, yana cikin manyan.
Kuma yanzu waɗanda suka kawo wannan abu a nan duk matasa ne, kuma nan duk masallacin nan matasa ne, akwai matasa a nan da yawa. To.
Ina son a ɗan gaya masu da yaya ne za a yi a ce mutum, tunda an ce ba ƙungiya ba ce ba, ya za a yi a ce akwai ta nan unguwar ne, ko a ta nan ƙaramar hukuma ne, ko ta jiha ne? Wannan shine bayani na farko. Sannan bayani na biyu kuma, mu sani cewa wani karatu da na yi a Israel na maganar shi humanity, na maganar baki ɗayanmu, dukkaninmu 'ya'yan Adam. To akwai wata dangantaka da tafi ƙarfi guda huɗu wadda kowa ya sani, wadda ake cewa shaƙiƙi ko wanda aka haife ku uwa ɗaya uba ɗaya, da wanda aka haife ku uwa ɗaya baba kowa da nashi, da wanda aka haife ku uba ɗaya, yawwa, duk jini ya haɗa ku. To sai na huɗun wane ne? Shi ne
An yi shi.
An yi shi.
Sai wanda kuke ƴaƴa maza ko ƴaƴa mata.
Yawwa, shine na huɗun kwa. To akwai kuma na biyar wanda su masu ilimin duniya suka kawo, wa ya san shi? Shi ma jinin ne.
Sai ka kawo shi.
To
Tunda ne masu duniya kace.
Eh, masu duniya suka kawo shi, amma Allah ya kawo shi kafin su kawo shi, su gano shi suka yi. Mu da muka je muka zauna cikin su, su ba su da Allah, mu muna da Allah. Da suka gama bayanin sai muga Allah ne ya kawo shi. Shine yanzu binciken da Turawa suka gano cewa wannan jini naka ga kalar shi O plus, O minus, B plus, B minus, A plus, A minus. To gidanku kana iya samun kai kaɗai ke da naka. Amma akwai wani can wanda Allah ya haɗa ku yana China ma baka san shi ba. In ka kai aka je asibiti sai an kawo nashi sannan ka rayu. Wannan shi ma jini ne Allah ya haɗa, amma kai baka ma san shi. To wajen taimakekeniya kada ka ji ƙaiƙayi a ranka, wa za ka taimaka mawa? Kamar yadda da aka aje wannan bambance-bambance namu, to ka yi tunani kuma cewa tana yiwuwa Allah ya haɗa ma jininka da wancan wanda za ka taimaka baka sani ba. Kuma ga yanda abin nan taimakekeniya ta jini yake da ƙarfi. To wannan shine kaɗai zan ƙara kaɗan kenan wurin. Sai kuma akwai wani mai tambaya.
Tambayar da yayi, an same tambayar da yayi. A tambayar da malam yayi a kan maganar reshe, wato ita Qafilatul Mahabba a garin Katsina ba reshe bace ba, aiki ne ake haɗuwa duka baki ɗaya kowa ya fito a yi. Wani account ne ke gare mu da kuma me ake cewa group na WhatsApp. Nan muke shigowa a baje kolin aikin, ga aiki kaza ƴan uwa za a yi, ya za a yi, muna da target na 200,000, ya za a yi da kanmu mu haɗu mai 1,000, mai 2,000, mai 3,000. Sai kaga ciki masu wadatar mu wani in ya ga dama yana iya sa 5,000, wani bakwai, wani 10, har mai sa 50,000. A last year yomul id'am da aka yi, akwai wanda ya contributing 50,000, ya ce ga shi nan a haɗa a yi aikin yomul id'am da shi. Kuma haka aka haɗu aka yi wannan aikin. Kuma kowace unguwa muna da wakilai. Kamar yanzu a Gafai muna da nan ne kusan main branch ma nan aikin ya fara tasowa, sai kuma a wasu unguwanni haka abin da ya shafi filin Samji, sabuwar unguwa, ko ina filin bugu, a filin polo, ko ina akwai ƴan uwa da ke da kwai reshe reshe, wanda in aiki ya tashi sai mu ce to kai da ke yanki kaza, da Allah yi mun ƙoƙari ɓangaren mutane kaza, yi aiki kaza. Kamar wannan yawmul kiswa da ake yi, sai a ce muna da mutum guda nan zawiyai, shi ke haɗa kayayyakin nan zawiyar da area unguwar nan. Duk wanda ya kira mu sai mu ce da Allah to a ba wa na ga lamba shi. Muna yin wata timetable wadda muke ɗora a media, akwai ta ƙasa, akwai ta state level. To ta state level muna saka nambobin various nambobin mutane wanda in an tashi su za a tuntuɓa a ba su wannan kayan, sai mu ci gaba da su, mu kuma sai mu haɗu wuri ɗaya mu lancin ɗinsu mu raba mu ba mu buƙata. To duka haka aikin ake yin shi. Zawiyoyi muna da mambobi, inda ba zawiyoyi ba ma, inda ba zawiya sai mu samu mutum guda wanda idan mu ne a wurin, in ya ga wani abu.
An ce a takaita.
Na'am.
Ka bayyana mana na nan wurin don mu san waye za mu.
To nan da yakan ba mu da kowa sai malam. Insha Allah malam dan memba ne kuma shugaba ne a cikin tahiyyar. Su ne kamar patrons na tafiyar baki ɗaya. Insha Allah, Allah ya yarda.
To insha Allah tun ɗazun dai ana ka'in tuya amanta da albasa. An ta bayanai duk da dai na yi gabatarwa a sumƙaƙe. To zan gabatar da Halifa Sheikh Abdullahi Suleiman Kuraye, Sheikh Suleiman Kuraye, domin a mu ji irin gabatarwar da zai, abin da zai faɗa. Ko da dai godiya ce, to insha Allah ina ga ai muna gab da abin nan ko? Ina ga daga wannan ai shi da sai addu'a ko? To za a bashi jawabi kenan na godiya. Eh, da ma kuma in akwai wani abin da zai sako da zai isar, to fa lillahi alhamd. Karam kallah, bismillah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Wassalatu wassalamu ala ashrafil mursalin. Amma ba'd. ‘Yan uwana, wannan ziyara da kuka kawo mana mun ji daɗinta sosai kuma mun gode. Lallai wannan ƙafiyatul mahabba da ta samu a halarta wannan wuri, to gaskiya ba mu san, ni dai zan ce ban san da ita ba in ba yanzu ba, lallai kam. Amma insha Allah tabaraka wa ta'ala da muna ƙara godiya kuma a kanta. Sannan kuma duk wata irin gudunmawa da kuka nema insha Allah tabaraka wa ta'ala za mu ba da. Saboda gaskiya na ji daɗi sosai akan wannan ziyara kuma da wannan zuwa naku. Ubangiji Allah tabaraka wa ta'ala ya saka da alheri, kuma Allah shi ba da lafiya, Allah shi ƙara ɗaukakawa. Duk inda ta je Allah ya ƙara ɗaukaka ta. Allah shi ƙara kare ku daga sharrin maƙiya da sauran abubuwa na zamani. Allah ya saka mu da alheri. Alhamdulillahi wa salatu wa salamu ala ashrafil mursalin. Aqulu qawli hadha astaghfirullah li wa lakum.
Sakan 10 da Allah, ina roƙo a bani sakan 10. Wannan malam ko da yaushe akwai ayyuka da yawa a kan shi. Kuma matasa wanda kuma ko da yaushe yana nan, akwai Malam Shamsu ga can wurin. Ai mashi deputy. Ai mashi deputy.